Birni, ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari. Baka yi karatun komai ba, baka ga mutuncin kowa ba, baka iya aikin komai ba, baka bi ta hanya mai kyau ba. Ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni, ɗan birni. Mai gari, mai gari, mai gari, a'a mai gari.
Yata.
Wallahi ni ban saba shan wannan abu.
To mu ke burakin son ma ya zo nan gurin ya sha fura balle da na ke baturiya haba yarinya.
Amma da ni ban saba shan wannan abun ba, dan Allah a bani abin da nake so.
Baiwa Allah, ki saki jikinki nan a cikin Hausa kike. Bari ga miki gaskiya.
That.
Eh, me kike so a ga, me kike so gaya mana?
Ni abin da nake so a kawo min lemu na jarka kawai da ɗan bread haka.
Mu turanci mun san ƙyaƙyara ma kai gamu dan ubansa. Mun san ƙyaƙyara ma kai gamu ba bature ba.
Of course.
Wai me nake ji ana yi ne?
Wannan yi da ya kawo an kawo mata fura. Ko har da wani kuɗin ta zubar.
Ta rubuta ta zubar.
Eh.
Bata san ta ba ne ko iskancin ne in motsa.
Yauwa, da dama ina da magana ne da ku yanzu, tun daga mama ma Allah ya sa ta ƙara so, kaga sai a haɗa duka a yi.
Ta
No, what? No, ba wata magana, dad. Mom, ba magana, ba wata magana.
Amma da ka bari mun yi wannan magana, tun da ka ga bangana ce mai muhimmanci, saboda shi fa na tako na zo nan.
No.
Dan Allah dan Annabi ka barta ta faɗa me zaki, me kike so ki faɗa, faɗi.
No, ba wata magana. Dad, ba tsara ta ma.
Because of what?
Because of kaji ko?
Me kenan?
Ba tsani. Because of what? Ba tsani dad. Babu wannan maganar, dad.
Wataƙila wani abu ne yake damunta, ko wani ciwo ne da ita, ko wata larura ce da ita.
A magance mata ba?
Da ita mu sai mu magance mata ai.
A dad. Kawai
faɗi yarinya, faɗi faɗi ba mu ke miki.
Kana ji dama wata magana
No. Ba wani yana ji. Ba tsaya ce saboda ita ba jin Hausa take ba. In ga ta ce zan sha ruwa, to tana nufin za ta mara mata. In ta ce zan ci abinci, za ta yi bacci. Ka san Hausa kala kala ce. Ba daidai take ba wannan, ba daidai take ba.
To.
Ka ce aljihun baya ce kenan.
Aljihun baya ce da.
Allah sarki.
Dan gaskiya tana Hausan nan ba daidai take yi ba. Su a can babansu Mr. Fuloma duk ba daidai Hausa suke ba.
Kinga baiwa Allah, duk manta da wannan bayanin. Ya sunan ki ne?
Sunana Sima.
Sima.
Sima kuma? Sima sunan duniya ne sunan.
Eh, ƙwarai na gaske ma kuwa. Gogaggu.
Kamar ya sunan 'yan duniya? Da a lahira ka gani da zaka kira ni da 'yan duniya? Da a ina ka gani?
Da ka ja girma da an shekaru kai sun ja ba ya ka gama ganin ba da iyalai yarinyar nan ba ta jan Hausa.
Yalla bai, ai ba wani magana a ciki.
Gaskiya ne ke nan inda kika taure duk abin da kika zo da shi nan zaki san same irin sa. Ki gaya mana ke meye sunan ki na gaskiya.
Ko ta faɗa da ba za ka fahimci abin.
Abin da yake faruwa.
Albishirinki.
Goro.
Kin san mun shirya da Sadiq?
Allah.
Wallahi mun shirya yanzu, babu wata matsala. Sannan kuma wancan ɗan birnin ya daina bibiya ta yanzu. Allah ya taimake ni.
Gaskiya ina taya ki farin ciki, ina taya ki murna, domin idan kika rasa su duk ko kin tafka babbar asara a rayuwanki.
Wa, ni hauka nake zan bari in rasa Sadiq? Ai ta inda ƙarfi na ya ƙare.
Ni ma dai shi na gane miki. Kuma Allah ya ba mu wanda za su soma da gaske kamar Sadiq.
Amin amin.
Hello? Hello? Bello, kana ji na?
Bashi boy, ina jin ka, ya akai?
Yanzu abin da zaka yi min kenan? Abin da zaka yi min kenan, kan munafurce ni, ka ha'ince ni, ka yaudare ni, ka ci amana ta, Bello.
Ban gane ba, me nai?
Kai ka je ka sami yarinyar nan Sima, ka gaya mata duk wata magana ta sirri da ni na yi da kai, ne da kai na yi da kai. Kuma na tabbata babu wanda ya san ƙauyen nan wallahi in ba kai ba.
Ta zo ƙauyen naku kenan, ta ritsa ka a ƙauyen kenan.
To da fa yanzu haka tana nan cikin gidanmu, ni kaɗai na san bala'in da nake ciki.
Kai!
Au, dariya ma kake yi ko? Saboda ka san sharrin da ka kulla min shine kake dariya ko?
Wai ka san ko me nake wa dariya? Fuskar ka nake gani a raina kana ta zazzara ido.
Au, haka kace ko?
Wai da a zatanka zan goyi bayan ka ne ka cuci irin mutane ka barta da wahala? Ha ba abokina, kai ma ka san wannan ai ka yaudari kanka.
Amma ban taɓa gaya maka cewa babana shine mai garin ƙauyenmu ba. Yanzu idan asiri na tona ai kashi na ya bushe.
Yanzu idan bata zo garin ku ba ya kake so ai kenan?
Yanzu haka na ce ta faɗi ko nawa take so, amma ta ƙi ta faɗa.
Ita da ka gudu ka barta, ya kake so ta yi da abin da ke cikinta? Tunda ta ce ba ta son kuɗi, to ƙila so take ka aure ta. Ina ganin kawai ka aure ta wuce wajen.
Wa? Ni wa zan aura?
Sima.
Allah ya sauwaƙe. Bakin kai saka ɗanyen kashi mugu kawai.
Yanzu da ka ci moriyar ganga shine za ka yada koranta?
Bello, ka ƙyale ni, ba ruwanka da ni. Duk abin da ka gana ni na ga zan iya, saboda kawai ka ƙyale ni.
Ba za ka iya aurenta ba kenan, saboda ka lalata mata rayuwa. Saboda ta biyo ka garinku shine har kake da bakin ƙorafi. Banza kawai.
Lallai ma gayan nan ba shi da mutunci. Daman na san shi ne zai turo ta ƙauyen ne ya kwatanta mata kawai don ya zo zuban min da mutunci ya ce min mutunci. Amma ba damuwa. Na san matakin da zan ɗauka.
Ashe haka ƙauye yake da daɗi? Wallahi ban san haka ƙauye yake da daɗi ba. Ai yanzu na samu gurin zama ma.
Haba Sima, ya za a ce wayayya kamar ki yadda yake birni big girl a ce wai kin zo kin zauna a wannan ƙauyen? Da Allah ki daina tsokana ta wannan, na san da wasa kike. Kina ji, yanzu abin da za mu yi da ke. Kin ga ƙauye sai dan ƙauye, mu da aka haife ma ƙauye da ke ban ba ƙauye. Ki shiga ki ɗauko da kake mu je a ki tasha ki hau mota ki tafi.
Na gaya maka son tafiya gida nake ko kuma na gaya maka yau zan tafi?
A wai ina nufin tun da kin ga yanayin garin damana saboda hadari kar dare da mun je ki ina kai ki tasha kin tafi. A daren nan din ki samu ke ma ki je gida, amma ki aikin wuce zaman ƙauye Sima.
Wallahi idan ka fiye takura min, to tabbas zan sanar ma da iyayenka komai. Kuma idan na ga abun ma ba zai yiwu ba, zan yi zamana ne a cikin gidan nan har sai na haihu.
A Sima, to abin da za yi kawai a yi haƙuri, abin magana in dai haka ne. Ki yi haƙuri Sima. Ki yi haƙuri, to kawai abin magana, abin magana kawai.
Wato sarkin fada.
Ranka ya daɗe.
Wani lokacin idan muka fito ɗin nan.
Eh.
Idan na kalli irin wannan filayen.
Eh.
Sai in tana da kakanninmu.
Ranka ya daɗe, ai sakacin ku ne. Gonakin nan fa naku ne na gado, amma kuna kallo mutanen gari suka yi wa tandarsa. Ai na ɗauka ba ka sane.
Sarkin ba ina sana mana. Ai tun daga wancan ɓauren.
Ai ranka ya daɗe, a kafa masa haraji.
Suwa?
Su rinka biya mutanen garin nan. Ko na sai an mata.
Ai haka.
Allah shi
Lafiya da.
Ashe da shi?
Madalla, ba wannan yaron ba ne baban ne? Da Zuli?
Da Zuli dai.
Ai da Zulu kai nake so.
Eh.
Da Zulu dan gidan liman.
Ai baban lan wansa ne.
Allah sarki.
Eh.
Allah sarki. Ma da Zulu ya gida?
Na barka da.
Ana wata sana'a ne?
Wala ba abin da nake.
Haka muke so.
Ke zaman ka.
Karka je ka ɗebo kanka ɗeba biya a lokacin nan sana'a sai an duba ta, mai gari ne zai nemo ma aiki da kansa.
Duk yarinyar da kake nema a garin nan ka kawo ta, zan nema maka ita. Yawwa.
Ka ji ko?
Yawwa.
Ka zauna kurin ko za a ce ma mai zaman banza ba ruwanka.
Kai ma yi zaman banza ba ruwanka me?
Eh, zaman mai gari kake.
Ka ga yaran nan baban Lagos. Shekara sanawa. Kuɗin auren ma ya kasa kaiwa.
Ƙwarai kuwa.
Ran nan waya ya ɗauka a sanar Juma'a.
Waya. Waya da takalmi.
Ya ɗauka nake aka zo na sai yanzu kai ina wayar su ta ki idan ni na ɗauka.
Eh.
Yara ne bani mamaki.
Kwarai kuwa.
Ta ki idan ni na ɗauka.
Eh.
Allah ya
Ana karanta tabara sai gashi ta bayyana shi.
Yanzu kai
Ana karanta tabara sai gashi ta fito.
Da kuɗin rariya gujin gaya ina ƙofar wuta.
Eh.
Inda ka san an harba
jirgi. Eh, ta nan ya wuce.
Ka zaman ka kaka nemi sana'a.
Ka ji ko?
Godiya nake ka lokaci.
Je ka.
Na gode.
Ale maka albarka. Kaga ka nemi aure mai gari zai tsaya maka.
Wai kuwa.
Ka ji ko? Koyarwa ce.
In ka can kuma in ka karafuna ne ko dan tsohon mota ko baka tambaye ko ba ɗauki.
Eh, ka gode wa Allah ka tsaya inda Allah ya tsaya da Gyara ake so.
gyara miki so. A to.
Aha.
Allah sarki.
Eh, ranka daɗe. Eh, kaga mun zurma shi ko? Haka muke so tunda ba wanda ya sai ɗanka a garin nan.
A babu.
Kowanne yaro sai ya ƙasa naka ya sama. Kaga yanzu ya yarda ba zai aikin yin ba.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Ah, Sima. Ki yi wanka ne ko in jan ɗora miki ruwan wanka?
Na gaya maka ina buƙatar wanka ne?
Sima, da kin daure da yanzu kin yi wanka ko sai da safe kina tashi sai ki maje in kai ki tashi ki tafi gida.
Ka san idan na yi niyyar tafiya ko a yanzu ma zan iya tafiya.
Eh, ai akwai dalili sai muka wani ce fa ta sana ke miki wannan magana. Garin namu ne babu daɗi da yake gani. Yankin dinafin ne suke shigo kuma in suka shigo abin babu daɗin su.
Ai masu kuɗi suke sata ba talakawa ba.
To ai in suka zo gida ba su samu kuɗin ba tun da ƙauye ne mata suke ɗauka kuma in suka tafi da mace wallahi abin babu daɗin ji.
Allah sarki. Ina cewa matan 'yan mata suke ɗauka ba wai matan da suke da ciki suke tafiya da su ba.
Sima, ki bi maganar nan a hankali. Mu da dad sun kusa dawo a cikin gidan nan ba. Ki daina wannan magana Sima.
Na ce maka ba ni da ra'ayin haka a yanzu ma idan na ga dama zan iya tashi in tafi gida.
Yanzu abin da za a yi da kin daure. Ce ta ranki zan yi. Ba na so a kashe ki Sima. Mu je in kai ki kyawo mota ki tafi gida dan Allah.
Wannan kuma ni ya dama ba kai ba.
Ya kamata ki fahimce ni ki gane me nake nufi.
To, shikenan. Sai na shawara da zuciyata, amma a yanzu haka zama daram.
Indo, yaya an dace?
Wallahi ba a dace ba.
Biki gaya mata mayin da ke cikin garin nan ba ne?
Na gaya mata komai da komai. Na ce ta zo mu fita ba gidan, ta ce ai ita ma mai ya ce.
Ba damuwa da ke kawai jiki.
To.
Mom, Elbash, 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 mom, Elbash.
Dan Bashari. Lafiya kake tsaye a nan gurin? Albash.
Talla malama ce. Mom, yanzu nan na fito ni ma na dan tsaya.
Ina baƙuwar?
Tana ciki, tana ciki.
Amma ka baro ta ita kadai?
Eh, ai yanzu nan ni ma zan to yanzu zan shiga ciki ne.
Malam dakata, ba ka ce ba ni ba kai ba, in fita daga harkar ka. To no need zaka ci gaba da kira na a waya. Kawai ka je kowa ya harkan sa mana.
Kaga, ɓacin rai ne fa yasa na faɗa maka haka, da Allah ka yi haƙuri.
Ok, shikenan naji. Yanzu me kake so in ma ko kuma me kake so a yi?
Bello, ka taimake ni dan Allah dan Annabi ka kira yarinyar nan ka ce ta dawo. Ka rufa min asiri, ina cikin damuwa wallahi.
Dakata malam. Ka san cewa wannan sabgar idan har kana so in sa a kaina a ciki to ba zan yi ta a banza ba. Don haka nawa zaka biya?
Nawa kake so na baka?
Nawa zaka biya na ce sai maganan ta wuce. Ai na san kana ji na.
Bello, dan Allah dan Annabi ka taimake ni Bello.
To gaskiya ba zan bari in gaya ma wani abu. Idan kana so wannan maganan ta wuce a kace wannan kes ɗin, ina so kai min alert ɗin miliyan 1. Idan kai min wannan shikenan kawai.
Ka san ban da miliyan 1, ban da hanyar ta.
Ai idan kai baka da miliyan 1, na san babanka yana da ita, domin shi basarake ne. Ka ce shi ne mai garin garinku. Don haka idan har kana son wannan maganan ya wuce, to kawai in ga alert na 1 million.
Bello kaga, ko lokacin da ina nan birni fa, duk kitaman maganar da nake haɗa masa, ba na cewa bana miliyan 1 saboda na san bashi da ita.
Dakata, tunda ba ka son ya gane cewa kana masa cuwa-cuwa, to kawai Sima ta gaya wa mahaifinka tana ɗauke da cikinka, kuma ka san faɗin wannan kalma a garinku kamar kunyata ahalinku ne, tunda ku sarakuna ne.
Kuma sanin kanka ne cewa ka san cewa wana ya manyanta yana da hawan jini, ko so kake ka ga yanke jiki ya faɗi ya mutu.
Sai ku kashe masa miliyan 1 wajen nema masa magani. Bash, idan baka tura min naira miliyan 1 ba, wallahi ba zan sa ta bar garin nan ba. Zan ce mata ta nemi waje a bata waje a ɗakin mahaifiyarka, ta ci gaba da renon cikinta har zuwa lokacin da za ta haihu. Kaga tunda kana gudun abun kunya, sai komai ya fashe kowa ya gane.
Ka tsaya mu fahimci juna ni da kai. Ka kira yarinyar nan ka ce ta dawo, zan baka naira 300,000.
Bash kenan, mu ɗan birni ne, a goge muke a waye muke. Ba a saurin yadda da mu a bayyana mana sirri. Don haka na riga na san ka A to Z. Ni yanzu kawai ina jiran alert ne. Yanzu zan turo ma da account number na, ka samun naira miliyan 1. Idan ku har baka sa wannan kuɗin ba, zan kira Sima in ce ta anshi lasifika ta yi shela a ƙauyen nan naku, ta faɗa wa duniya ga abin da ka zo birni kai.
Bello, ban taɓa ganin mutum mara mutunci mara imani irin ka ba wallahi. Ka ci amanar abokantaka wallahi. Da kai da Sima duka sai na yi maganin ku. In iska marasa mutunci.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Wannan zage-zagen da kake ba shi zai sa ka samu mafita ba. Mafita ɗaya ce kawai, ka ba abin da muke so. Shegen ƙauye. Za mu haɗu a kwana.
Ikon Allah, ikon Allah. A'a, yaya. Sima. Sima, ke. Ke me yake damun ki?
Wallahi inna kaina ne yake ciwo kuma ina jin jiri, gashi yanzu haka ma bacci nake ji.
Bacci kuma?
Hello. Mom.
Babuwa dai ba lafiya.
What? Sima? What's wrong for you?
Kaina ne yake ciwo kuma ina jin jiri. Yanzu haka ma bacci nake ji.
Okay, no problem. Mom, bari in ɗauko jakan nan duba ta, amma allura ne kamata kawai sai in buga mata.
Ni wallahi ba na so kama.
Ah, siga.
An zo gurin.
Ke. Sima da Allah, Beluwa. You are very stupid.
Ta ce ba ta so ka duba ta, don haka sai a kira Habiba ta duba ta.
Babu kawai ki bari in duba ta.
Kinga, tashi ki je wancan gidan na kusa da mu, mai da kallon nan. Mai dannin karen nan, ki ce wa Habiba ta zo. Ki ce ta zo ba lafiya, za ta duba mara lafiya.
Ta duba kuma ga.
Ya gudu.
Mamu zo min da mun ya kasa waje in yi
Cewa ce ba ta son naka.
To kun da mom. Mom, za ku ja mu raini.
Ba mai zagin ka, ba mai zagin ka.
Har Ingila fa na je ne karatu fa. Sima.
Salamu alaikum inna. Salamu alaikum. Na gudu ne. Sannu inna.
Yawwa, yawwa.
Me ya faru?
Baƙuwar mu ce ba lafiya, muke so a duba ta.
Me ya same ki?
Kai, dan Allah ka tashi ka bata guri ta duba ta, ya haka ne?
Ni abin nan duba ta.
Ka tashi ta duba ta.
Zo ki duba ta.
Ah.
Duba ta.
Zauna ki duba ta, kin ji? Duba ta.
Me yake damun ki?
Wallahi kin ga kaina ne yake ciwo kuma sannan ina jin jiri. Gashi yanzu haka ma bacci nake ji.
Na gano matsalar inda take.
To.
Na ji ana an gano, an gano, me ya gano?
That.
Ni ma so nake yanzu me kika gano?
Me ya gano?
That.
Wai me kika gano? Ki faɗa mana me matsalar.